Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin Mahangar Tsaro, shiri da kan zo muku daga gidan talabijin na Tozali, Tozali TV International. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi, tare nake da kullun kamar kullun da Saifuddin Lawan Madaci. Kamar yadda muka sani, shi kan kai gwaro ya kai mari domin tabbatar da cewa an samu kyakkyawan alaka na labarai da al'amura da kan je su dawo tsakanin gidan talabijin na Tozali TV International da rundunar tsaron Najeriya. Saifuddin, barka da wannan lokaci.
Barka dai, Malam Muhammad, da masu kallo da sauraron.
Masha Allah. Wani labari mai daɗi, an ce rundunar tsaron Najeriya ta gano maɓoyan IPOB da sauransu.
To a bayan dai al'amura sun fara ƙamari a yankin kudancin ƙasar nan, sai Operation Udoka, zan iya cewa, wanda ita ce take gudanar da ayyukanta a waɗannan yankuna, wanda ta samu nasara wajen ƙwaƙulowa da kuma binciken wasu wurare a yankin kudancin ƙasar nan, inda ta samu nasarar gano wani gida na ƙarafa wanda aka gudanar da wani ɗan ɗaki haka da zinc, wanda kamar yake nuna ma kamar gidan kiwon aladu ne. Amma a bayan ko kuma a zahiri makamai ne a tare a cikin wannan wuraren aka adana su saboda a yi wa su jami'an tsaro a ɓadda bami, yawwa, basaja, saboda kar su gano inda suke ajiye makamansu. To biyo bayan wannan binciken da aka yi ƙwaƙwaf, sai jami'an tsaro suka ci karo da wannan wurare, sai kuma suka yi binciken ƙwaƙwaf a guraren. Maimakon su wuce, sai suka tsaya suka binciki komai da komai na waɗannan wuraren, inda suka gano tarin makamai masu ɗimbin yawa a wannan wuraren. Akwai AK-47 47 a wuraren, akwai bindigar nan ta harba tear gas da kuma harsashenta da kuma bama-bamai da harsashai na 7.62 mm da kuma wasu manya-manyan harsashai na manya-manyan bindigogi masu sarrafa kansu da bindigogi masu sarrafa kansu da dai wasu nau'in makamai da dama wanda aka samu da yawan gaske, sai kuma harsashai wajen 280, aka kuma ƙara samun wasu harsashai a 470 da wani abu, su ma na 7.62 mm special, su kuma special na musamman ne waɗannan makaman harsashen da aka samu. Waɗancan 280 da wani abu su harsashai ne na AK-47, su kuma waɗannan na 470 da wani abu na 7.62 mm special ne na musamman, bindigogi ne na musamman da ake sarrafa su wajen sai abu ya yi ƙamari tukunna ake fita yaƙi da su. To duk an kama irin waɗannan makaman, wanda kuma ana ganin cewa haɗakar ƙungiyar IPOB masu fafutukar kafa ƙasar Biafra da kuma wata ƙungiya ita ma reshen ta ne na IPOB wanda ake kira da ENS.
ESN.
Na'am, ESN, wanda kuma ana ganin cewa ƙungiyoyi ne da suke ɗaukan makamai babu ƙaƙƙautawa, kuma yayin da suka ɗauki waɗannan makaman ana ganin cewa suna kai hare-hare a sassa daban-daban na ƙasar nan, ciki har da tsare wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya. Idan suka je kudu za su dawo nan gida, sai su tsare su, su aikata musu aika-aika, wanda hakan yakan ƙara wato tsamin dangantaka tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Wannan shi ne ya bayyana a sarari cewa wasu ne daga cikin 'yan kudu suke aiwatar da irin waɗannan munanan ɗabi'un da yake kawo rarrabuwar kawuna tsakanin arewaci da kuma kudancin ƙasar nan. To wannan runduna ta Udoka ta samu nasarar gano waɗannan makamai tare da kuma ƙara ci gaba da bincike domin gano masu waɗannan makaman tare da kuma gabatar da su a gaban kuliya, wanda kuma ana ganin hakan zai taimaka wajen daidaita lamura a sassa daban-daban na ƙasar nan.
To bari mu je mu karɓi wannan rahoto da muke magana a kai.
Dakarun runduna ta 82 na Division Garrison da ke aiki a ƙarƙashin sashe na ɗaya na Operation Udoka Tare da haɗin gwiwar jami'an hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS reshen jihar Enugu, sun samu nasara gagaruma na ci gaba da aikin da suke gudanarwa da Operation Eastern Sanity na biyu domin ƙarfafa zaman lafiya a yankin kudu maso gabashi, biyo bayan wani samame da kuma ayyuka da suka gudanar wanda suka fatattaki 'yan tada ƙayar baya. Ga dai ci gaban rahoton.
A ranar 9 ga watan Yunin shekarar 2026, bisa sahihan bayanan sirri da aka samu daga waɗanda aka kama a baya masu alaƙa da ƙungiyar Indigenous People of Biafra, masu alaƙa da 'yan ƙungiyar da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra (IPOB), da kuma reshenta na ɗaukan makamai, wato Eastern Security Network (ESN). Jami'an tsaro sun gudanar da wani samame a Garki, ƙaramar hukumar Enugu ta Kudu. Yayin wannan aiki, dakarun sun gano wata maɓoyar makamai da aka ɓoye a cikin wani ginin ƙarfe mai rufin zinc, wanda aka yi wa kwaskwarima kamar wurin kiwon aladu. Binciken da aka yi a wurin ya haifar da gano tarin makamai da albarusai masu yawa. Daga cikin kayayyakin da aka ƙwato akwai bindigogi General Purpose Machine Guns wato GPMG, bututun harbo roka wato RPG-7, bindigogin ƙirar AK-47, gurneti na hannu, bindigar hayaƙi mai sa hawaye tare da harsashanta, mujallu na AK-47, harsashai 270 na 7.62 mm NATO da kuma harsashai 478 na 7.62 mm Special. An miƙa dukkanin makaman da aka ƙwato tare da waɗanda aka kama ga DSS reshen jihar ta Enugu domin ci gaba da bincike da kuma ɗaukan matakin shari'a da suka dace a kansu. Wannan aiki da aka gudanar bisa bayanan sirri ya nuna ingantacciyar haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro a yankin, wanda ya bayar da damar ɗaukar matakan kariya tun da wuri domin daƙile barazanar da ke iya kawo cikas ga haɗin kan ƙasa da tsaron jama'a baki ɗaya. Haka kuma ya nuna ƙudurin Operation Udoka na ci gaba da kai hare-hare kan ƙungiyoyi masu aikata laifuffuka da na ta'addanci da ke barazana ga zaman lafiya a yankin. Operation Udoka ta sake jaddada aniyarta na kare rayuka da dukiyoyin al'umma tare da kiyaye cikakkun ikon Najeriya. Ana ƙarfafawa jama'a da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro sahihan bayanai cikin lokaci domin ƙara inganta haɗin gwiwa wajen tabbatar da ɗorewar zaman lafiya da tsaro a yankin kudu maso gabas. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
To madalla, kun ga yadda rahoton ya kasance. Saifuddin, babban wato ministan tsaro Christopher Musa ya yi kira ga 'yan Najeriya da su marawa gwamnati baya wajen ƙarfafa tsaro a ƙasan.
To a yayin da dai lamura suka yi ƙamari a matsalar tsaro a kudu da kuma arewacin ƙasar nan, shi babban ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa ya buƙaci 'yan Najeriya da su ƙara wa ita gwamnatin tarayya ƙarfin gwiwa wajen addu'o'i da kuma yi mata fatan alkhairi domin ta samu nasarar daƙile matsalolin tsaro. Wanda ya bayyana cewa duk wani abu da zai je ya dawo, ita gwamnatin tarayya ita kaɗai ba za ta iya ba, jami'an tsaro su kaɗai ba za su iya ba, su ma al'ummar Najeriya su kaɗai ba za su iya ba. Ya ce kaga kenan akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin cewa an samu nasarar magance matsalolin tsaro a sassa daban-daban ta hanyar gudunmuwar da kowane ɓangare zai bayar domin a samu maslaha akan wannan matsala da take ciwa kowa tuwo a ƙwarya, walau jami'an tsaro, gwamnatin tarayya da kuma al'ummomin ƙasar nan da matsalar tsaron nan ta hana su gudanar da kasuwanci yadda ya kamata, ta hana su gudanar da noma yadda ya kamata, ta hana su yin walwala da kuma tafikar da lamuran da suke so su tafikar cikin ruwan sanyi da lumana. Ya ce to wannan haɗin kai shi ne kaɗai zai kawo maslaha da kuma magance da kawo ƙarshen matsalar tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan.
Bari mu je mu ɗauki rahoton. Ministan tsaro Christopher Gwabin Musa ya ce kamfanoni masu zaman kansu, cibiyoyi masu zaman kansu, ƙungiyoyin addinai da kuma 'yan Najeriya ya kamata su haɗa kai Da gwamnati wajen ƙarfafa tsaro a ƙasar. Ga rahoton Saifuddin Lawal Maɗaci.
Da yake jawabi a taron godiya da kuma daren karramawa na ƙasa na Boys Brigade Nigeria na shekarar 2026, ministan ya kuma ƙarfafa ci gaba da bunƙasa tarbiyya da kyakkyawan ɗabi'u a tsakanin matasa, musamman ma yara maza. A cikin wata sanarwa da mai bashi shawara na musamman kan hulɗar fararen hula da sojoji da kuma harkokin jin ƙai, Olusanya Bankole, Musa ya bayyana cewa gina ƙasa mai tsaro da wadata na buƙatar haɗin kan kowa da kowa. Ya ce duk da cewa gwamnati na ci gaba da jajircewa wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma, wajibi ne duk masu ruwa da tsaki su bayar da tasu gudunmawar wajen gina ƙasa. Shugaban Boys Brigade Nigeria, Samson Duna, ya ce manufar ƙungiyar ita ce renon shugabannin gaba masu nagarta ta hanyar horo, ci gaban ruhaniya da kuma koyarwa da ƙwarewa. Duna ya bayyana cewa ƙungiyar tana shirya yara maza domin jagoranci ta hanyar koyar da nazarin Littafi Mai Tsarki, sanya su cikin ayyukan motsa jiki kamar wasan motsa jiki, wato gymnastics, tare da taimaka musu wajen zurfafa fahimtar su game da Kalmar Allah. Ya kuma nuna godiyarsa ga dukkanin waɗanda ke tallafawa Boys Brigade Nigeria ta hanyar addu'o'i, taimakon kuɗi da kuma manufofin da suka ba wa ƙungiyar damar gudanar da ayyukanta yadda ya kamata. Taron godiya wanda Majalisar Ƙasa ta Boys Brigade Nigeria ta shirya ya haɗa manyan jami'an gwamnati, mambobin ƙungiyar da fitattun 'yan Najeriya. A yayin taron an karrama ministan da lambar yabo daga ƙungiyar saboda gudunmawar da yake bayarwa. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
To madalla, kun ga yadda abin ya kasance. A wani rahoton kuma mai ban sha'awa shine sojojin Najeriya sun bayyana matakai shida da za a bi domin kare makarantu daga hare-haren masu wato zuwa su ɗauki ɗalibai domin kuɗin fansa kenan.
Na'am. To ita rundunar tsaron Najeriya, biyo bayan ƙamarin ɗaukan ɗalibai a makarantu a sassa daban-daban na ƙasar nan, ta bujiro da wasu shawarwari da take ganin cewa matakai ne idan aka bi su za a iya kawo ƙarshen ɗaukan ɗalibai domin neman kuɗin fansa da 'yan tada ƙayar baya suke yi. Idan zan iya tunawa, uku daga ciki akwai sanya jami'an tsaro a ita makarantar a koda yaushe suna kai da komo domin ganin menene zai je ya dawo. Baya haka akwai kuma bayar da bayanan sirri idan aka ji cewa an ga wulgawar waɗannan 'yan ta'adda sun nufi wani waje da yake da alaƙa da irin waɗannan makarantu, to a yi gaggawar sanar da jami'an tsaro cewa an ga 'yan tada ƙayar bayan nan sun nufi irin waɗannan wurare da ake tunanin ɗalibai za su iya ɗauka. Sannan na uku akwai dabaru da ya kamata ko kuma matakai da ya kamata a ce an ɗauka, wanda shine su malaman makarantar waɗannan makarantu da ɗaliban su ƙirƙiri wani dabaru na wato idan suka ji wani abu wanda suke ganin cewa ya sha bamban da irin ɗabi'u ko kuma halaye ko kuma kamar hayaniya ta ita makarantar ko kuma ɗaliban makarantar, to akwai buƙatar a yi saurin isar da wannan abubuwa ga jami'an tsaro mafi kusa domin su kawo musu ɗauki. Idan zan iya tunawa, waɗannan su ne uku da zan iya tunawa, wanda sauran masu kallo da sauraron mu za su ji su a rahoto da kuma sauran abubuwan da za su iya biyowa baya.
To bari mu tafi mu kalli wannan rahoto, mu kula da abubuwa guda shida nan, mu mai da hankali akan abubuwa guda shida da sojoji suka ba da shawara in an bi za a daina satan yara a makaranta. Allah ya ci kare mu, ku biyo mu a cikin shirin.
Rundunar Sojin Najeriya ta bayyana matakai shida da za su taimaka wajen kare makarantu daga hare-haren masu garkuwa da mutane da kuma sace ɗalibai a faɗin ƙasar nan.
Ga cikakken rahoton. Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da nuna damuwa kan yawaitar hare-hare da ake kaiwa makarantu, musamman a wasu jihohin arewacin Najeriya, lamarin da ya haifar da fargaba a tsakanin iyaye, malamai da ɗalibai. A cewar jami'an tsaro, matakan sun haɗa da ƙarfafa tsaron makarantu ta hanyar sanya jami'an tsaro da masu gadi da aka horar, inganta tsarin sa ido da tabbatar da bayanan sirri, da kuma tabbatar da cewa makarantu suna da hanyoyin gaggawa na neman taimako idan wata barazana ta taso. Har ila yau, rundunar ta jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin makarantu, al'ummomi da hukumomin tsaro domin gano barazanar tsaro tun kafin ta kai ga kai hari. Sauran matakan sun haɗa da horas da malamai da ɗalibai kan yadda za su tunkari yanayin gaggawa, yin atisayen tsaro lokaci zuwa lokaci, da kuma tabbatar da cewa gine-ginen makarantu suna kariya da shingaye da za su rage yiwuwar kutse. Sojojin sun ce kare makarantu ba aikin hukumomin tsaro ba ne kaɗai, illa aiki ne da ke buƙatar haɗin kan gwamnati, iyaye da al'umma baki ɗaya. Masana harkokin tsaro na ganin cewa aiwatar da waɗannan matakai yadda ya kamata zai taimaka wajen rage hare-haren da ake kaiwa makarantu tare da samar da yanayi mai inganci ga ilimi a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Basira Abdul Gabdo Tongo, labaran Tozali TV.
To madalla, barkamu da dawowa daga wannan rahoto, kuma za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan shirin ya dawo za mu ɗora.
Kasuwancin zamani. Shirin kasuwancin zamani shiri ne da hukumar gidan talabijin na Tozali ta ƙirƙira domin koyawa matasanmu maza da mata hanyoyin dogaro da kai domin gyaran gobensu. Shiri ne da muke kawo masana a fannin sana'o'i da kasuwanci domin ba da shawarwari da kuma koyawa al'umma hanyoyin da za su bi domin koyon sana'o'i, dabarun kasuwanci da kuma hanyoyin da za su bi.
Aka samu mutane da dama suna son kasuwanci, suna kasuwanci, amma ba su san menene kasuwanci.
Shawara na farko da zan ba su, duk wanda ya ji yau ina son in fara harkan takalmi, kawai ya fara. Kada ya ce a'a, sai ya jira lokaci kaza, lokaci kaza. Lokaci ba a hannun mu yake ba. Kawai ya fara. Idan ya fara, along the line zai san abubuwan da ya kamata ya yi da abubuwan da bai kamata ya yi ba.
Ya danganci nawa ne kamfani suke siyar da shares ɗinsu. Idan kina son kamfani da suke da ƙarfi sosai, ina ga nasu ya fi tsada. Wasu ma sun wuce 2,000, wasu sun wuce 1,000, wasu sun fi dubu. So da 1,000 mutum zai iya farawa. Akwai na ₦1 ma, in mutum na buƙata zai iya siyan guda 1,000, unit 1,000 kenan akan.
Kowa ne ka je law school, kana son ka fara wanke kayan mutane. So na sa gaya na gida, na ce ok, ba za a sa kaya ba, za a je da kaya waje ba, za a aiki, za a wanke da guga kaya a gida. Ban fara shi a business ba, na fara shi kamar aikin zan karɓa kuɗi a hannun mutane. Amma lokacin na yi customer ɗaya, biyu, uku, na gan kuɗin ya fito, na ce kai, akwai wani abu a wurin nan.
Ana kawo muku shirin kasuwancin zamani a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 4 da mintuna 30 na yamma. Sai kuma mu kawo muku maimacin shirin a ranar Asabar da misalin ƙarfe 1 da mintuna 30. Ku kasance da gidan talabijin na Tozali domin jin muhimman batutuwan kasuwanci domin dogaro da kai. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To madalla, assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a kashi na biyu, wato mun je hutu kenan mun dawo, an ce a sha ruwa a koma aiki. Saifuddin Lawal Madaci ne a mai kai goro da mari tare da ni Muhammad Ismail Abdullahi a cikin shirin nan naku na wato mahangar tsaro da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali TV International. Kuma shirin na samun tagomashi ne daga wato rundunar tsaron Najeriya, wato Defense Headquarters a nan Abuja kenan. Shirin namu zai ci gaba yanzu. Akwai wani bidiyo da yake ta yawo, Saifuddin, wanda bidiyo ne wanda headquarter tsaro bata amince da shi ba, kuma ta Allah wadai da shi, kuma ta ce mutane su watsi da wannan bidiyo, shaci faɗi ne, ƙanzon kurege ne, ita ba ta da alaƙa da shi. Shin wani bidiyo ne wai?
To, a daidai wannan lokaci dai da fasahar zamani ta yi yawa, kuma aka samu ƙirƙirarriyar basirar nan, wato
AI.
AI ko kuma artificial intelligence a turance, sai aka haɗa wani bidiyo wanda yake nuna irin fuskar babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Janar Olufemi Oluyede, a cikin bidiyon, wanda kuma da kuma aka ɗauko wata ɗauka sai ta nuna ainihin mutumin da aka wato Aka kwafi jikinsa Sannan aka ɗauko fuskar shi a babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Janar wato Olufemi Oluyede, domin a haɗa wani tashin hankali da kuma ƙin amincewa da dukkanin wasu lamura da za su fito daga ita rundunar tsaron Najeriya.
aka kwafi jikin shi.
Saboda idan aka ce babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya shine a wannan bidiyon, kaga ba wani bayani da zai ƙara fitowa daga hedikwatar tsaron Najeriya al'umma su amince da shi, tunda sun ga shugabansu a cikin wannan bidiyo, kuma bidiyo ne da ake tunanin cewa bai dace a amince da mutumin da aka gani a cikin wannan bidiyon ba. Duk da cewa akwai bayanai mabambanta da suke nuna cewa wannan bidiyo daman ƙirƙirarre ne, kuma an yi shi ne da nufin ɓata wa ita hedikwatar tsaron Najeriya da shi babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Janar Olufemi Oluyede, suna, wanda zai sa al'ummar Najeriya su daina amincewa da dukkanin wasu lamura da za su fito daga ita hedikwatar tsaron Najeriya. Sannan kuma zai baiwa su 'yan tada ƙayar baya dama su ci gaba da cin karensu babu babbaka, tunda ko da wasu bayanai sun fito daga ɓangaren tsaro, al'ummar Najeriya ba za su amince da shi ba. To wannan bidiyo shine ya fito wanda kuma ya karaɗe shafukan sada zumunta da wasu kafafen yaɗa labarai, wanda ita hedikwatar tsaron Najeriya ta nanata cewa wannan bidiyon ba daga gurinta yake ba, kuma ƙarya ce tsagwaranta, kuma ba shi da tushe balantana makama. Sannan ta yi kira ga masu sharhi a shafukan sada zumunta da kuma kafofin yaɗa labarai da kuma masu ƙirƙirar rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta da masu sharhi cewa ya kamata su daina yaɗa wannan wato bidiyo, kuma kar su amince da shi, kuma su daina jawabai a kan shi, saboda ba gaskiya ba ne. Wanda idan aka ci gaba da jawabai a kansa, suka ce hedikwatar tsaron Najeriya za ta ɗauki mataki daidai da kundin tsarin mulki na Najeriya da kuma kundin tsarin mulki ko kuma dokoki na ita rundunar sojin tsaron Najeriya.
To masha Allah, bari mu je mu ɗauki wannan rahoto.
Har ila yau a ɓangaren tsaro, hedkwatar tsaron Najeriya ta lura da yadda ake ta yaɗa wani bidiyo da aka ƙirƙira a kafafen sada zumunta wanda ke nuna shugaban hafsin tsaro CDS General O.O. Oluyede, wanda al'umma ne suka ƙirƙira. Ga dai ci gaban rahoton da Saifuddin Lawan Maɗaci ya haɗa mana.
Hedikwatar tsaron Najeriya ta bayyana a sarari cewa wannan bidiyo ƙarya ne kuma yaudara ne, baya wakiltar wata sanarwa, matsayin jawabi ko kuma hulɗa da hukuma da ta shafi ko dai shugaban hafsan tsaro ko kuma shugaban hafsan sojin ƙasa. Abin da ke cikin bidiyon wani yunƙuri ne na ganganci domin yaudarar jama'a da kuma haifar da ruɗani game da ayyuka da kuma shugabancin rundunar sojin Najeriya ke aiwatarwa. Ana shawartar jama'a da su yi watsi da wannan bidiyo gabaki ɗaya, domin bai fito daga wata hukuma ta soji ba. Binciken da aka yi a kan bidiyon ya nuna cewa an sarrafa shi ne ta hanyar fasahar dijital da ta dogara da basirar wucin gadi, artificial intelligence. Saboda haka bai kamata a dogara da shi ta kowace hanya ba. Hedikwatar tsaro na ci gaba da nuna damuwa kan yadda wasu mutane ke amfani da fasahohin zamani da kafofin sada zumunta wajen ƙirƙirar bayanan ƙarya da suka shafi manyan jami'an soji. Irin waɗannan ayyuka ba kawai yaɗa ƙarya ba ne, har ma suna iya rage amincewar jama'a da kuma kawo cikas ga ƙoƙarin tabbatar da tsaron ƙasa. Hedikwatar tsaro ta kuma yi kira ga masu amfani da kafofin sada zumunta, masu rubutu a yanar gizo, masu ƙirƙira da masu sharhi a yanar gizo da su guji yaɗawa ko sake wallafawa, amincewa ko ƙara yaɗa bayanan da ba a tantance ba da suka shafi harkokin soji don neman suna a yanar gizo, wanda bai kamata ya zama ta wannan siga ba a fannin tsaron ƙasa da kuma aikin jarida na gaskiya. An yi kira ga kafofin yaɗa labarai da sauran jama'a da su tabbatar da sahihancin bayanai ta hanyoyin sadarwar hedkwatar tsaro kafin bugawa ko kuma yaɗawa. Rundunar Sojin Najeriya na ci gaba da mayar da hankali kan nauyin da kundin tsarin mulki ya ɗora mata, kuma za ta ci gaba da aiki ba dare ba rana domin kare ikon ƙasa, zaman lafiya da tsaron Najeriya baki ɗaya. Rahoton kenan.
Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
To madalla, barka da wannan lokaci Saifuddin da wannan ƙoƙari. Sojojin Najeriya wato wanda suke wani kumaji da ake cewa Operation Enduring Peace sun daƙile yunkurin sace mutane da dama tare da ceto waɗanda aka sace a jihar Plateau da jihar Kaduna.
To daman kamar dai ko da yaushe su waɗannan rundunoni an rarraba su ne domin daƙile hare-haren 'yan tada ƙayar baya. Zuwa nan gaba na san ita ma takwararta Operation Haɗin Kai, ita ma za mu ji maybe an samu wani makamancin irin waɗannan abubuwa maybe a rahotonmu na gaba ko kuma jawabanmu na gaba. Ita Operation Enduring Peace ita ce rundunar da take aiwatar da ayyukanta a arewa ta tsakiya, wanda sun haɗa da jihar Kaduna, jihar Plateau, jihar Kwara, jihar Nasarawa da kuma jihar Kogi da kuma jihar Benue, wanda wannan ya bayar da dama wajen ganin cewa wato wani yunƙuri da su 'yan tada ƙayar bayan suka yi na ɗaukan mutane domin neman kuɗin fansa, su ita wannan operation ta Enduring Peace ta yi nasarar daƙile waɗannan garkuwa da mutanen, sannan kuma wasu da aka ga cewa an ɗauke su an shiga dajina da su suka ƙwato su. Haka zalika a jihar Kaduna ma an samu nasara na ɗaukan wasu mutane da aka ga direbobi ne suka ɗauko fasinjoji, sai aka zo aka ga motar a kan hanya kuma ba a ga fasinjojin ba. To bayan bincike da aka gudanar sai aka ga kamar an ɗauki mutane an shiga da su daji. To wannan ya sa suka shiga dajin su Operation Enduring Peace ɗin, wanda suka gano wasu daga cikin fasinjojin da aka ɗauka suka dawo da su, sai dai a wani ɓangaren ba a ga direban motan ba. Haka zalika kuma an ƙara ceto wasu fasinjojin da direba wanda ba Ba wannan motar ba ne, wanda kuma wannan shi yake bayyana cewa wannan nasara da ita Operation Enduring Peace ta samu ya taimaka wajen ceto waɗannan mutanen, kuma ta bayyana cewa za ta ci gaba da bincike har sai ta ceto sauran mutanen da suke riƙe da su, wato 'yan masu garkuwa da mutanen suke riƙe da su a waɗannan hanyoyi na jihar Plateau da kuma jihar Kaduna, wanda za a iya cewa babban nasara ce da ita rundunar tsaron Najeriya take samu a baya-bayan nan na ceto mutanen da aka sace da kuma waɗanda wato aka yi garkuwa da su ko kuma waɗanda aka yi yunƙurin garkuwa da su suka hana a yi garkuwa da su a daidai wannan lokaci.
Ba wannan motar ba. To insha Allahu shirin namu haka zai iya za mu naɗe tabarmin shirin domin lokacin da aka ɗiban ma shirin yayi. A madadin abokin aiki Saifuddin, mako mai zuwa insha Allahu, mako mai zuwa za ku sake ganin mu da wani shirin na musamman mu ji yadda aka samu ci gaba a ɓangaren tsaro a Najeriya. Godiya ta musamman ga Saifuddin Lawal Maɗaci, abokin aiki da kan kai goro ya kai mari tsakanin Tozali da ainihin wannan runduna ta tsaro. Ibrahim Makama shine ya sada mu da ku. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi a madadin suke cewa fi amanillah, wassalamu alaikum.